Wallahi.
صلوا على النبي الكريم. Allah ka ƙara mana inganta lafiya, Allah ka samu ƙara lafiya, Allah ka taimake mu, Allah ka samu kwana wannan lafiya, ka cika da fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Opening prayer kenan daga bakin Alaramma Saifullahi, muna godiya sosai. Abu na gaba sai bayanin, sai gabatar da kai daga bakin official.
Sunana sai da Imama.
Assalamu alaikum. Sarkin Charisma, sunana Zainab Ismail, wanda aka fi sani da Zee Shakara.
Shakara?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sakina Abdullahi ɗan Mai Gadi.
Assalamu alaikum. Sunana Hauwa Adamu Jannatul Khair Adam.
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Sani. Ana kirana da
Don Allah masu gabatar da kai, wani ya yi korafi akan duk wanda ya gabatar da kai shi ya gari garin da yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sani Sufiyanu, wanda aka sani da Sufiyan Official. Daga Bukkuyum, Katsina Burkuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Zulaihat Abubakar Tuli Baby.
Assalamu alaikum. Wana ina muku barka da zuwa, wanda ke nesa da kuma wanda a kusa. Suna na Saifullahi Lawal daga Bakura.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mubarak Ibrahim, wanda aka fi sani da Kantoma, sannan ina wanda kusa local government.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Comrade Abdulmajid Aliyu daga Talatan Mafara, wanda ni ne chairman Northern Niger Fantasy.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad Magani, wanda aka fi sani da Abubakar Sadiq.
Assalamu alaikum. Sunana Murtala Zuru, wanda aka fi sani da Maliki. Wurin kure, wurin local government.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ambassador Nazir Sani Talba daga birnin Magaji. A tsaye da ni ina gabatar da ɗan uwana Promo, ya ce a gaishe ku, kasancewa bayan nan yana Abuja, bai samu damar dawowa hutun sallah ba.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Kamal Sani Gusau. Na fito ne daga garin Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Abubakar daga Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Mansur Bashir, wanda aka fi sani da Bifata da Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Abdurrahman Garba Muktar, wanda aka fi sani da Ji Muktar. Daga Gusau Local Government.
Daga bakin official na Northern Niger Fantasy, sai bayanin, sai jawabin maraba da baki daga bakin mai girma vice chairman KL Kantoma.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. Muna ma kowa da kowa barka da zuwa, waɗanda suka samu halartar zuwa da waɗanda ba su samu halartar zuwa ba. Mai girma chairman ZTC tare da memba ɗinka, da kuma mai girma chairman Cortex Cortex tare da esco ɗinka da memba, Muna mai baku haƙuri akan ɗan matsalolin da aka samu na ganin ba a fara wanga program da wuri ba. Muna mai ba da haƙuri a matsayin chairman har zuwa PRO da sauran memba na Northern Niger Fantasy. Ubangiji Allah ya kai kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya sa a wace taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mubarak KM Kantoma Magami Mai Tarko KM. Sai bayani akan ƙungiya daga bakin Alhaji Mutaka Zubairu Gurbin Ɓore.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda faɗa ne a farko, suna na Mutaka Zubairu Gurbin Ɓore, Gurbin Local Government. Ni da organizing secretary na wannan ƙungiya mai albarka. To, da farko ne ba sai wannan ƙungiya ta mu ita ce yawa. Da farko dai wannan ƙungiya mutum ɗaya ne zuwa biyar su suka fara ita wannan ƙungiya tun farkon yin ta. Tun kafin ma a san za mu yi ko mu kuɗa ko wasu abubuwa, muka zauna ya mu ya mu muka tattauna, muka ga ya ce gaskiya a ce an buɗe wannan ƙungiya mai albarka. Kuma da farko wanda fara kawo shawarar wannan ƙungiya shine Abubakar Magami. Ya kira ne yake ce ma ya kamata gaskiya a ce a matsayin mu muna tare, kuma ya kamata gaskiya a ce mun buɗe ƙungiya za ta kawo mana ci gaba, ba za ta taimake mu, ta taimaki uwayenmu da ƴan uwanmu da addininmu da jihar baki ɗaya ma da ƙasar baki ɗaya. Na ce mai gaskiya abu ya yi sosai, amma tunda mu biyu ba za mu a ce mu yanke shawara ba, za mu nemi shawarwarin abokan gwagwarmaya ɗan uwa. Idan suka ce insha Allah sai mu yi haka. Ya ce to ba damuwa, insha Allah. Na kira kwamarar mafita, nake faɗa mashi kaji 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 abin da Abubakar ya ce. Ya ce gaskiya abu ya yi. Sannan ya ce na kira Kantoma, shi ma na faɗa mashi, ya ce gaskiya abu ya yi cikin ba damuwa. To a taƙaice dai gaskiya muka zo muka zauna, aka yi komi da komi, komi ya kama, aka buɗe ƙungiya. Sannan abu na farko makasudin buɗe ƙungiya shine taimakawa marayu, gajiyayyu, marasa ƙarfi, sannan kuma yaƙi da matasanmu wanda suka sa kansu harkar shaye-shaye, abu da wanda bai da kyau insha Allah, wanda nan ba da jimawa ba Allah da wannan ƙungiya za ta fara aikin ta, Allah su yarda. Sannan kuma sauran bayanin za a shi daga bakin chairman nan ba da jimawa ba insha Allah.
Bayani kenan akan daga bakin Alhaji Murtala Gurbin Kore. Muna godiya sosai. To yanzu sai refreshment. Saboda haka don Allah duk kowa inda yake zanna, daga nan masu ƙoƙari za su yi abin da ya kawo.
Anapụtago ife Yo, Big Shaq, the one and only. Man's not hot. Never hot. Boom. 2 plus 2 is 4. Minus 1 is 3. Quick maths. Every day, man got blocks. Smoke trees. See your girl in the park. That girl is an apple. The girl told me, "Take off your jacket." I said, "Babe, man's not hot, never hot." Hop out the four-door with a 440, it was 1, 2, 3, and 4. Chilling in the corridor. Yo, your dad is 44, and he's still calling man for a draw. Look at him. Let him know. When I see him, I'm gonna spin his jaw. Finish. Man's quick but four. Sauce, raw sauce. Yo, boom. The thing goes.
Hello. Da Allah wanda an kai serving muna so a fara a gama cin abinci da wuri don ba mu da time. Da Allah wanda an ka aza ma abinci muna so a ci gaba don ba mu da time, muna so a yi improve.
See, they call me Fresh Out, man. Baby, I love you. I will always love you. Baby, I love you. I will always love you, baby. Like a red purple line, with the corner of the die. I rather die with you.
Hello.
Baby, I love you. And that's why I share my dreams with you. You know, baby, the keys are tough for you. You know, everything we do.
Sanyi nake ji, to ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni daga ƙona ƙona. Ki saba ni da baby na, a halin yanzu ke ce sauƙi na ne. Kina rage mini zafi, baby na. Dan ke ce mai caja mun baby na. Baby, na go. Baby, na go. Baby, na go. Baby, na go. Baby, na go.
Thank
Da akwai ƙauna a halin.
Lọ́wọ́ pọ̀lẹ́ tí wọ́n sìn. You don't want to buy general hospital. That's okay. That's all.
Ó ṣe mí ní kí n máa gbẹ́sẹ̀. Èmi dẹ̀ ní jẹ́ lẹ́sẹ̀.
Da farko, sunana Comrade Abdulmajid Aliyu, wanda aka fi sani da Comrade Mafita, daga garin Talatan Mafara, Zamfara State. Na miƙe tsaye ne a nan a gabanku domin in ɗan yi bayani a taƙaice dangane da ƙungiya mai suna Northern Niger Fantasy. Ƙungiya ta Northern Niger Fantasy ƙungiya ce wadda aka fara assasa ta a tsakanin mutane ƙwara bakwai. Duka abokanan juna ne. Daga nan yau da gobe ta hi gaban komai, domin idan kana mamaki yau da gobe, tabbas kullum za ka kasance cikin mamaki. Muna nan muna nan, abun ya fara zo muna a ran shi, me zai hana mu ƙara mu zumuncin faɗi, mu ƙara jawo wasu daga wani wurare su zo su ƙara yawa a cikinta, domin dukanmu matasa ne. Kuma a duk inda kaga ƙungiya ta matasa, muddin suna da ilimi, za a ga suna ƙoƙarin taimakon 'yan uwansu matasa da na ƙasa da su, da kuma taimakon a kamar in ce anguwa haka da ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar Northern Niger Fantasy tana da ƙudurori masu mahimmanci zuwa ga al'ummar, domin ƙungiyar Northern Niger, zan faɗi kaɗan daga cikin aims and objectives nata. Daga cikin aims and objectives na wannan ƙungiya mai albarka akwai taimakon matasa da wayar da kansu zuwa ga harkar da ta shafi politics, wato siyasa. Sannan yana daga cikin ƙudurorin wannan ƙungiya mai albarka jawo hankalin matasa dangane da illar da take cikin shaye-shaye da rashin neman ilimi na addini da na zamani. Yana daga cikin ƙudurorin wannan ƙungiya taimaka ma yara ƙanana masu tasowa. So da yawa za a ga mu Hausawa a nan northern side na Najeriya an bar mu a baya ta ɓangaren professionals da yawa. Za a ga wani yana da ƙoƙari wurin profession da yawa, wani mawaƙi ne, yana da buƙatar ya zama mawaƙi, sai ya ga kasancewa muna Hausawa, iyayenmu ba su yi da fahimtar ya abun shi ba. A halin yanzu sai a waƙa ta wuce a kira ta da roƙo, sai dai a kira ta da sunan sana'a. Wayanda ba su fahimta haka ba su suke mata wani kallo. Za a ga matasanmu yanzu sun zama 'yan social media, ba su da aiki. Gwamnati da kuma masu faɗa a ji sun maishe su karnuka, wanda hakan ba abun jin daɗin mu ba ne. Duk wanda ya san kanshi ba zai zauna yana ɓata future ɗin shi ba. Shi wannan wanda kake talla, idan da a ce yana son ka, matsayinka na saurayi, idan ka yi karatu, ya nema maka wurin da za ka zauna ka dogara da kanka, domin kai ma ka zama mutum. Idan kuma baka yi karatu ba, ya ɗauke ka ya kai ka wani wuri makaranta inda za ka yi karatu. Amma sai ga 'yan siyasa Sun mai da matasanmu mabarata ta hanyar social media. Mutum za a ga ya zo a social media na ta kare wani ɗan siyasa wanda idan aka duba abin da yake faɗa ga shi ba daidai ba ne. To wannan ƙungiya, a iya ƙoƙarin da muke yi, yana daga cikin ƙudurorinmu ta wayar da kan mutane da kuma matasa ta wayannan ɓangarori daban-daban. Sannan kuma zan ƙara bayani, ƙungiyar Northern Niger Fantasy ƙungiya ce wadda take da ƙudurin taimakon primary education na yara ƙananu, ƙannanmu da ɗiyanmu masu tasowa, wanda idan har ban mance ba, lokutan baya da suka wuce mun yi wani yunkuri kafin zuwan wannan Ramadan, wanda mun so mu ɗan yi wani a gidauniya ne. Mun so mu ɗan gabatar da wata gidauniya zuwa ga primary education sector. Za mu ɗan taimaka da irin uniform. Wani lokaci za ga wani ɗalibi ya zo ya wuce kan titi, wallahi za ka ce almajiri ne, saboda uniform ɗin cikin shi ma abun ba kyau kallo. Makarantun gwamnati sun lalace. Wannan ba komi ba ne, ba komi za mu rely mu ce dole sai gwamnati ta yi mata. Muna da dama. Idan har aka ce yau mun yi ƙungiya, mu a matsayin mu na matasa za mu iya taimakawa da naira 10, naira 20. Before you know, wayannan kuɗin da ake tarawa kaɗan kaɗan sun zama kuɗi. Yau a wannan gurin da kuke ganin mun tara mutane, alhamdulillah, duka abin da muka yi a nan wurin, babu wani wuri inda muka je muka nemi taimako ko muka nemi wani abu. Wa mu officials da member na wannan ƙungiya mai albarka, mu muka tara duk abin da muka kashe a wannan wurin. Ba tare da na je da yawa ba, zan iya takaita muku ga cewa duk abin da aka ce ƙungiya ce, to ya fi gaban arena shi. Ina ƙara jan hankalin matasanmu wa'anda suke a cikin ire-iren wa'annan ƙungiyoyi, to su ɗauka da gaske, domin duk abin da kake son ka zama a rayuwa, ire-iren haka shine beginning. Yau kana a nan wurin an gayyace ka, wallahi zan yi farin cikin ganin cewa wani lokacin da za a yi wani get together a ce ba ni ne ciyaman ba, wani ne. Haka abun farin ciki, domin a koda yaushe muna son ci gaban kowa da kowa, ba namu kawai. Sannan ina ƙara jawo hankalin matasan mu ga cewa mu guji shaye-shaye. Harkar da ta shafi shaye-shaye ba harka ce mai kyau ba, domin duk wanda za ka gane shi da adda, barandami ko wani makami can na daban, wallahi ba ya da hankali. Idan ka bincika, ya yi shaye-shaye a duk lokacin da yake. Domin duk mai hankali, mai imani, ba zai iya ɗaukar wani makami ya yi amfani da shi wurin cutar ko kuma illatar da ɗan uwan shi. Northern Niger Fantasy group ne wanda yake ƙoƙarin ganin cewa an yaƙi da wannan al'amari. Kuma alhamdulillah muna kai. Mun sani cewa a addinance, a sai Muslim gaba ɗayan mu, Allah ma da kanshi ya ce duk wanda ya tashi zai taimake shi. Kuma duk abin da kake sawa a zuciyarka, in dai ka dage, Allah zai taimake ka. Kantoma, kantoma. To, duba da cewa na ci gaba da bayani ban faɗi wani abu ba, mai girma vice chairman su ya ɗan ankarar da ni, ya ce na manta ban yi maganar rijista ta ƙungiya ba. Wato ina so in sanar ma al'ummar da muka tara a wannan guri cewa Northern Niger Fantasy a yanzu haka muna da proposals a gaban Ministry of Youth and Sport Federal. Muna son mu yi wa wannan ƙungiya mai albarka rijista, national body ba state body ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, idan har muka samu wannan rijista ɗin, za mu yi amfani da ita ta hanyoyin da ta dace domin taimakawa matasanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
To ni na so abun da na kuma da abun.
Za a ba da fili ga wasu Ko in ce bakinmu waɗanda suke da wani korafi ko kuma neman tambaya dangane da wannan ƙungiya ta mu. Assalamu alaikum.
A wannan program, da Allah bakinmu da suka zo da kuma 'yan gida da ke ciki, da Allah su matso, ko da akwai wani korafi ko tambaya da suke so su ma wannan ƙungiya, da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duba da na zo latti na, eh, gaskiya ne. Sunana Comrade Abdurrahman Abubakar Kanwa, wato ɗan garin ainihin Talatan Mafara. Yawwa, sunana ke. Abu na farko da zan yi korafi shine gaskiya na zo latti, amma dai ga yadda aka tara mutane kuma ina tunanin za a faɗi abubuwa masu amfani, na ga mutane waje sun koma, na wurin kamar babu kowa, wanda wannan shine korafi na na farko. Shugabannin ne ba su yi abin da ya kamata a ce mutane sun tsaya ko dai menene tambaya ta da korafi na farko. Abu na biyu, gaskiya na ji daɗi ga irin yadda na ga an yi organizing abu, kuma mutane ne na cikin gida waɗanda kowa ya kawo 100, 200, 500, ₦1000, ₦1000 aka haɗa kamar yadda shugaba ya ce. Wannan na ji daɗi sosai. Amma dai gaskiya daga ƙarshe abin da ban ji daɗi ba shine kamar irin yadda mutane suka koma waje. Kuma ta hauya an ka zo ga abu mutum e just cikin shekara guda ina kamar so guda daga shekara sai shekara a ɗan yi squeezing, duk da akwai zahi, to sai mutum ya hankuri ya squeezing sai a koma waje. Da Allah shugabanni sai a gyara wanga abu da ya faru. Ga abun ga wuraren zama nan amma babu mutum. Gaskiya ban ji daɗi shi ne wannan.
Zan ba da abun magana ga shugaba dangane da korafin da aka yi da kuma shawarwarin da aka ba da, domin ya samu abin da zai ce a kai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko muna godiya akan gudunmawar da ka ba da wurin ba da shawara, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu amfani da ita. Dama irin wanga aka ce mai da aka tara taro ake ba da fili da niyyar cewa ya akwai mai korafi ko mai tambaya ko mai magana akan wani abu wanda aka yi, ya yi fili ya yi magana, to ne za a gano inda matsala take, sannan ya yi ƙoƙarin sulbe ta. To muna girma, muna godiya comrade. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu magance wanga matsala ko da zuwa next get together da za mu sake yi next year, Allah ya samu na cikin masu rayuwa. Allah ya saka da alheri.
Da farko sunana Kwamar Muftawa Aliyu, wanda aka fi sani da Almufti. Ina matsayin sakataren janar na Zamfara Hunters Motoring. Gaskiya na ji daɗi sosai, ni muna da wannan gayyata da kuka yi tamu. Ba zan ce komai ba sai dai na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a watsa taro lafiya. Hakika ne gaskiya na ji daɗi sosai da na shigo wurin na ga 'yan uwana da abokaina. Comrade Nazir Kalba da su da kowa ne da kowa. Mubarak da su Kamal. Na ji daɗi sosai gaskiya. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Abraman Salisu Mai Yara daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, wanda aka fi sani da Abdul Mai Yara. A tambaya na a nan shine a dangane da rijistar ƙungiya, wani mataki ake ciki, sannan kuma akwai buƙatar wani support daga membobin wannan ƙungiya ko ya ake ciki? Assalamu alaikum.
Abdul Mai Yara, kamar magana da ke ta magana cewa magana rijista ko? So insha Allah mu da muna kan hanya saura kaɗan insha Allah. Dan mu ma tura komai namu Allah ya dan. Kuma ta a ce a kawo wani lokaci ba bayan sallah ba a yi wa wannan kuke ta da rajista ba. So amma insha Allah muna da tabbatar da cewa kafin wani ƙarshen wannan wata insha Allah za a yi ƙungiyar rajista. Insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Comrade Yusuf Lawan Mailana. Duk da dai na ce a cire comrade ɗin, saboda wanga comrade ɗin ba wanda aka rufe ma kunu da mare buta ba ne. Wanda dai normal comrade daga Zamfara Hotel Sport Group. Mukami na a wannan group shine welfare director. A hakikanin gaskiya na ji daɗi sosai ganin yadda kuka tarbe mu da invitation da kuka bamu, da kuma yadda na ganin an zo different state, different local government, kuma haɗu kamar an daɗe da sanin juna. Duk da dai cewa na san ba wannan get together da na ku na farko ba, amma gwargwado gaskiya kun yi ƙoƙari sosai. Insha Allah idan wani abu ya tashi namu na group, mu ma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa Zamfara Hotel Sport ya ba ku invitation domin kuma ku zo ku ga yanayin da tsare-tsaren namu suke. Mun ga yanayin tsare-tsaren naku kuma sun yi kyau gwargwado, masha Allah. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya jagora, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
A yi ta ba babu kowa ciki. Don Allah wanda an waje ya kamata kowa da kowa ya dawo. Don Allah members wanda an waje, don Allah su dawo. Members ɗinmu na waje, don Allah su dawo. Don Allah members ɗinmu su dawo. Agendas ɗinmu na gaba bai yiwuwa a ce za a yi ta kowa bai ciki. Gabatar da fam na ƙungiya.
Abdul, da Allah ina makullin
wannan wajen. Ina ma kowa barka da zuwa, kuma zan fara gabatar da sunana kamar yadda aka sani. Sunana Shamsuddin A. Anas, amma an fi sani na da Kulu Hafsi. Ina zaune a garin Talata Mafara, Zamfara State. A madadin ni kaina da kuma ciyaman nawa da ya bani dama ta gabatar da fom na ƙungiya, ya ce a tallata ma duk wanda ke buƙata zai zo ya sai fom akan ₦1,000 ɗaya duk fom guda. Amma duba da kuma la'akari na cewa yau ranar murna ce, ranar biki na wannan gida, ya ce za a rage ma kowa, zai biya 500 500. Don haka duk wanda ka buƙata fom shirye yake, da Allah sai ya hanzarto ya zo a mai rijista. Sannan members na group wayanda ba su mallaki fom ba, shi ma yanzu muna nan da shi a ready. Da Allah duk wanda ke buƙata sai ya zo ga sakatare kusa da ni, sai ya yi signing ga wannan ƙungiya. Ubangiji Allah shi albarkaci wannan gida da kuma wannan taron. Ga fom ɗin kama haka. Allah duk wanda ke buƙata sai ya halarto. Muna tare da sakatare, 500 ne kacal insha Allah. Sai kun zo.
Alhamdulillah. Mun saurari jawabin gabatar da fom kenan, wanda shi ne membership, kuma alama ce ga duk wanda ya mallaki wannan fom shi ne ɗan ƙungiya. To shi ne kamar haka. Abubuwan da ke cikin wannan fom ɗin, daga farko sunan fom ɗin membership form. Akwai section A, B and C cikin shi. Kuma wannan form ɗin yana ɗauke da rules and regulation na wannan ƙungiya mai albarka. Duk wanda ya mallaki nashi daga ciki, kafin ya fara cikawa ya karanta cikin tsanaki rules and regulation. Idan ya yarda da su sannan sai ya cika. Idan bai yarda da su ba sai ya dawo ma ainihin ƙungiya da form ɗinta. Domin ko da mutum ya cika wannan, idan har ya karya wata doka wadda take rubuce a nan aka mai hukunci, ba zai korafi ba. Daga ƙarshe ina godiya ga bakinmu da muka gayyata na ciki da na waje, da ainihin members da officials namu baki ɗaya. Sannan za mu saurari jawabin rufe taro da addu'a daga bakin Alhaji Murtala Dan Maliki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kafin mu taro da addu'a, zan ƙara jaddada godiyarmu da shugabannin garin Zamfara Top Classic wani rabu taso. Muna godiya, Ubangiji Allah ya ku gida lafiya, da kuma Zamfara Portrait, Comrade Kusai Bungudu, kuma muna muku fata alheri. Ubangiji Allah ya ku gida lafiya. Yadda muka taru wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawo da mu da alheri. Don haka mu yi mana salati ko mu tare da addu'a.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, da farko dai sunana Comrade Abdulmajid Aliyu, wanda aka fi sani da Comrade Mafita. Na zo daga garin Talata Mafara, Zamfara State.
Malam Comrade, na ganka da tag a waya da cewa kamar wata ƙungiya ce. Me za ka faɗa mana game da wannan ƙungiya?
Eh, gaskiya wannan tag da kake gani a wuyana tag ne na ƙungiya mai suna Northern Niger Fantasy, wanda wannan ƙungiya mai albarka ƙungiya ce mai zaman kanta ta samari yan uwana kamar yadda kake gani, kuma ƙungiya ce ta taimakon kai da kai, wato ainihin taimakon juna da sauransu.
Wani irin jin daɗi za ka nuna ganin cewa matsayin ka na shugaba ka gayyato mutane kuma an taru lafiya, an fara lafiya kuma wace lafiya?
To alhamdulillah, ni ne ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka. Abinda zan ce daga ƙarshe, bancin an yi taro lafiya an ƙare lafiya, ina godiya ga ainihin members namu da officials, sannan kuma ina godiya ga bakinmu da muka gayyata kuma suka samu halarta, kuma ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna muna yadda muka fara taro lafiya mun ƙare lafiya.
Kamar wani kira ne za ka yi ga juna masu wannan ƙungiyoyi?
To kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa masu ire-iren wayannan ƙungiyoyi shine mu ƙara jajircewa, domin wayannan ƙungiyoyi da muke gani a haka mun fara su kamar beginning ne, shine mafari. Yau idan har ka ji tarihin shugabanninmu tun daga ƙasa har sama, za ka ji kusan daga haka sun ka fara. So ina ba da shawara ga 'yan uwana matasa wayanda suke a cikin wayannan ire-iren wayannan ƙungiyoyi da su jajirce kuma su ɗauka da gaske, su ɗauka cewa wannan abun da suke yi suna yi ne domin taimakon kai, domin taimakon al'umma baki ɗaya.
Na'am, kamar yadda ka sani, na san ka ce daga Mafara ka fito. Na san ka zo daga zuwa Gusau, akwai matsalolin da ke faruwa na matsalar tsaro da sauransu. Wani irin addu'a za ka yi da fatan alheri kan samun zaman tsaro a jihar mu baki ɗaya?
To alhamdulillah, gaskiya ne duk wanda ya sani, duk wanda yake a Najeriya da ma wanda baya a Najeriya ya riga ya san da Najeriya gaskiya muna cikin wani hali, more especially arewacin Najeriya. Kuma ko arewacin Najeriya din Zamfara muna cikin insecurity. So haraka ta insecurity gaskiya babu abin da zan iya cewa a kanta. Jami'an tsaro da gwamnati duka suna iyakacin kokarinsu. Illa dai abin da zan cewa, ina kira ga ainihin al'ummanmu da mu gyara ga Allah. Abubuwan da muke yi gaskiya kusan duk su ne. Shugabannin mu a koda yaushe suna iya ƙoƙarin su. Gaskiya harkar tsaro dai Allah shi yake ba da tsaro, domin shine mai tsarewa. Sannan duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai taimake shi. So abin da kawai zan ce kenan dangane da haka.
Muna godiya sosai. Da farko ba san da muke magana.
To da farko sunana Hawwa Adamu Abdullahi, wadda aka fi sani da Jiddatul Khair.
Mukami ko wani abu?
Vice President.
Malama Vice President, kamar kika faɗa, mun ga taron al'umma da kuka tara da yawa a wannan wuri. Wani irin farin ciki zaki nuna ganin ta kun yi gayyata ko mutane su aka gayyata?
To gaskiya magana farin ciki ban san me ma zance ba, saboda ina farin ciki sosai da sosai ta mutanen da mun ka tara da ba irin waɗanda ba mu yi tunanin za su zo ba, kowa ya samu zuwa. Gaskiya ina farin ciki sosai, kuma ban san ma ya zan musu godiya ba.
To wani irin kudura ne ga wannan ƙungiya ta kuma aikin vice president? Kasa kina da masani akan wannan kudura na kuma wannan ƙungiya?
To gaskiya ƙudurora muna da su sosai, don mu gaskiya ƙungiyarmu ba crew ba ce ta gayu ko wani abu, ƙungiya ce ta taimakon kai da kai da kai. Kuma sannan muna da manufofi da dama, kamar irin taimakon marasa ƙarfi da irin ɗalibai. Za ka ga wani ɗalibi irin da uniform, ɗalibi ne amma sai ka yi tunanin almajiri ne. To muna da wannan ƙudurin akan mu yi musu uniform, littafai da sauransu. Suna ɗaya daga cikin ko ƙananan manufofinmu.
Wani irin kira zaki ga 'yan uwanki matasa masu burin irin wannan?
To kiran da zan yi ga 'yan uwanmu matasa masu burin irin wayan abun, gaskiya muna da yawa kamar haka, sai dai yawancin ba wai crew ba, ƙungiya ba ce ta taimakon kai da kai, crew ne na gayu. Wasu suna iya haɗa kuɗin da na shi abin da ya 500,000, amma kawai za su tara mutane a yi harkar gayu a yi mi. Wani inda za ka ce ɗauki ko 2,000 ne ya kai masallaci a sai buta, bai iya, amma yana iya zuwa ya tara gayu da mi da sauransu, a yi irin dai a kashe kuɗi a yi mi, amma irin ya yi taimako ko wani abu bai iya. To abin da nika kira da gayu, in dai matasa, amin, in dai muna da halin da za mu taimakon junanmu, to ya kamata a ce mu taimaki junanmu, saboda na tabbata kamar irin haka muna da yawa. Yawanci wasu rashin kuɗaɗe ne da sauransu wanda zai sa su yi haka, amma suna da ƙuduri. Wasu kuma suna da kuɗa amma kuma ƙudurinsu ba hakan ba ne.
Daga ƙarshe, wani irin godiya za ki ƙara nuna ganin cewa an wace taro lafiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, yau ina cikin farin cikin da ban san ma ya zan misalta shi ba, saboda tabbas na ji daɗi sosai. Mutane ga sunan ne kuma kowa cikin farin ciki, an yi taro lahiya, an tashi lahiya.
Mai saurare, ko za mu iya sanin mene sunanka?
To da farko da sunana Mutaka Zubairu Gurbin Kore, na fito daga ƙaramar hukumar mulkin Zurmi.
Wani irin kudura ne wannan ƙungiya ta ku na ga kun taro ne ko me kudurar ku na ƙungiya?
So wannan ƙungiya gaskiya ma da ƙudurori da dama wanda muke da abin nan ƙuduri, insha Allah za mu kuma ko kuma ce mun ma fara aiwatar da su insha Allah. Yanda ga shi mun yi ma ƙuduri taimaka ma gajiyayyu da marayu da marasa ƙarfi insha Allah. Sannan kuma za mu ƙara muna yaƙi da shaye-shaye wanda matasa suka saka kansu a yanzu, wanda shaye-shayen da matasa suke yi shi ke kawo mu wata matsala a cikinmu. Wannan mutum ne matashi ya je ya shaye-shaye, komai gani ke zai je yi, ko kuma ya ga abin wani ma ya ɗauka, ko kuma ya je a haɗa kai shi a yi ma wani abu, ko ba gaskiya ba. So insha Allah muna wannan ƙungiyar yaƙi da shaye-shaye, taimaka ma gajiyayyu da marayu da marasa ƙarfi insha Allah.
Wani irin kira za ka yi ga sauran 'yan uwa matasa da suke da ƙungiyoyi irin wannan da yawa barkatai a cikin jihar Zamfara?
So gaskiya ina kira ga sauran ƙungiyoyi na jihar Zamfara da su yi koyi da irin wannan ƙungiya tamu. Duk abin da aka ce za a taimaka ma marayu da gajiyayyu da marasa ƙarfi, kuma za a yi yaƙi da shaye-shaye sosai da gaskiya abu ne wanda kusan yanzu shi ake buƙata a wannan lokaci, ko ba gaskiya ba. Shine za ka lura in ko titi ka biyo ga kayan kai titi, za ga almajiri ko dan gudun hijira ko wani abu wanda ke neman taimako. So ga wannan abu ne mai kyau a ce kana taimaka ma irin wannan mutanen, kana kula da su. So ina kira da sauran ƙungiyoyi na jihar Zamfara da su yi koyi da wannan ƙungiya ta mai albarka wajen taimakon marasa ƙarfi da marayu da gajiyayyu kuma insha Allah.
Wani irin godiya za ka yi ganin cewa kun yi wannan taro lafiya kuma ƙare lafiya?
To gaskiya babu abin da zan ce sai dai in yi ma Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana mu yi wannan taro lafiya, wanda taron nan ba wai 'yan cikin garin Gusau ba ne kaɗai, ko ina ma zan ce Najeriya ce, ba wai Gusau kaɗai ba. So inda Allah ya kawo kowa wannan wuri lafiya kuma muka wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma ina ƙara godiya ga chairman na Zamfara Top Classic, Honorable Tasu Abubakar, da kuma chairman na Zamfara Portrait, Musai Bungudu da ka samu damar halartar wannan wuri mai albarka, muna godiya sosai, kuma ina yi muku kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya insha Allah. Suna
Ko kuma son mu san
Sunana Maryam Sani, ana kirana da Mamu. Mukamina shine Public Relation Officer, wato PRO kenan. Na fito daga jihar Shinkafi dai a cikin ƙaramin hukumar jihar Zamfara.
Malama Maryam, irin wannan ƙungiya ta ku da kuke ta, irin fata wani irin ƙudurori gare ku na wannan ƙungiya?
Eh to, wannan ƙungiya tamu tana da ƙudurori, ko in ce manufofi waɗanda manufofi ne na alkhairi, kuma manufofi na taimakon marayu da marasa galihu da duk wani wanda ke buƙatar taimako. Wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin masu taimakon ɗaya daga cikin waɗannan.
Wani irin kira za ki iya yi ga sauran ƙungiyoyi, kasancewa akwai ƙungiyoyi da yawa masu wannan abin gari?
Kiran da zan yi ga sauran ƙungiyoyi, ina kira gare su da su mai da himma, su dage wajen kwaikwayon irin yadda sauran ƙungiyoyi ka yi wajen taimakon marayu da marasa galihu da ma dai duk wani wanda ke buƙatar taimako.
Wani irin fata za ki yi ga jin daɗi kasance kun tara mutane lafiya, an yi taro lafiya kuma an ƙare lafiya?
Alhamdulillah, gaskiya mun yi taro cikin farin ciki da jin daɗi, kuma mun tara mutane. Alhamdulillah, mun samu gayyata daga ko'ina. Muna fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya hutar da gajiya. Muna godiya sosai.
Ko za mu san sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Mujtaba Hussein Gurbin Bori.
Ya Mustapha, kasancewar na ga wannan ƙungiya kusan na ga na ta ganin kowa da tag, kowa da kowa tag. Haka na nufin kai ma na ga kawai baka tag. Hakan miya haka ake?
Eh, gaskiya ne, ni da yake sabon zuwa ne wannan ƙungiya mai albarka.
To, kasancewar ka sabo ga wannan ƙungiya kuma ga shi an yi taro, an yi taro lafiya, an ƙare lafiya. Wani irin kira za ka yi sauran ƙungiyoyin da ke halarta irin haka? Ni ko me baka sha'awa da ganin cewa ka zo wannan taro matsayin ka na bako?
Eh, gaskiya ne, a matsayina na bako ga wannan ƙungiya da kuma abubuwan da suka bani shawa da kuma burgewa ga wannan ƙungiya, ba komi ba ne face irin yadda na ga cikin ƙungiyar ana harka addini da kuma taimakon juna da sauran wasu abubuwa waɗanda na ga sun kamata, abubuwan da ya kamata na burgewa. To, suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na shiga ga ƙungiya. Akwai abokina wanda muke tare da shi wuri guda. A wannan Ramadan in na ga irin shirye-shiryen da suke ƙaddamarwa a cikin group ɗin nasu, wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalina, nake jin cewa ina so in kasance ɗaya daga cikin wannan group ɗin. Alhamdulillahi, na tuntuɓe shi cewa ina so in zama ɗaya daga ciki, wanda shi ne sanadiyar gayyata ta in zo wannan taro mai albarka. Alhamdulillahi, kuma an ɗauke ni a matsayin bako, an bani form zan cika insha Allah.
Da ƙarshe, wani irin addu'a da fata za ka yi ga wannan ƙungiya?
Alhamdulillahi, wagga ƙungiya mai albarka, Allah Ubangiji ya sanya mata albarka ya kuma ƙara masu basira da jajircewa akan wannan nuhi nasu na alheri.
Masha Allah. Tare da kuma mu san mu sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Safiyanu Sani daga karamar hukumar mulki ta Bukkuyum da Sarabar Kullu.
Malam Comrade
Safiyanu.
Malam Safiyanu.
Safiyanu.
Me ya burge ka ga wannan ƙungiya, kasancewa kaya ce ba daga su kake ba, daga wanda lokacin da ka zo ka shiga abubuwan da kake yi, kuma matsala akwai matsalar tsaro da sauransu, ka tashi ka zo nan wurin?
Eh to, a gaskiya alhamdulillah, na kuma ji daɗin wannan tambaya ta haka. Abinda ya burge ni a wannan tafiya shine duba da yadda ake sada zumunci, ake kuma taimakon juna, kuma ya zama na ƙungiyar tana da taken cewa Northern Niger Fantasy ne. Saboda haka memba daga ko ina zai iya zuwa idan har daga zai iya yin tafiya a yi da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni. Sa'annan kuma na shiga wannan tafiya ne ta sanadiyar uncle ɗina, wanda shine Alhaji Muttaka, wanda ba zan taɓa mantawa da irin wannan namijin ƙoƙarin da ya mun ba, wanda har Allah ya sa na kasance ɗaya daga cikin wannan tafiya. Na kuma gode, na gode.
Da ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga sauran ƙungiyoyi?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, kiran da zan yi ga sauran ƙungiyoyi shine inda idan su samu ne mu taru mu ƙara ƙaimi domin mu taimaki junanmu. Alhamdulillah, ko taron da muka yi yau, Akwai wayansu kungiyoyi da muka gayyato kuma waɗanda suka zo muka yi harka tare da su, kuma alhamdulillah muna godiya wa Allah da ya ba mu ikon yin wani abun lafiya kuma ma mun gama lafiya. Sa'annan kuma kiran da zan yi ga sauran kungiyoyi shine su yi koyi da irin haka NGOs yadda suke yi, wanda ya zama su ba gwamnati ba ne, amma suna taimakon junansu ta kowane bangarora daban-daban na halin rayuwa, saboda idan mutum ya san me zai faru yau, ba zai sani ba cewa me zai faru a gobe ba.